Ga matasanmu, matasa, ku ji tsoron Allah, ku ne ƙashin bayan al'umma. Kada a ruɗa ku, ku ake ɗaukan ku a mai da ku 'yan bangan siyasa, ku koma ku yi karatu. Sahabban manzon Allah matasa ne, 'yan shekara 30, 40 a lokacin suka yi karatu. Su ne suka ba wa wannan addini kariya, ta wannan hanya muka samu. Ya ku matasa, ku je ku yi karatu. Ya ku matasa, ku ne ƙashin bayan addini. In za ku yi karatun, ku yi karatu a wurin maluman sunna, su gwada muku yadda sunna take. Kar ku fada hannun miyagun shaidanu waɗanda a yau damuwarmu da musibarmu shine mummunan fahimta da aka ɗaura waɗansu matasanmu, har suka ɗauki kashe rai, zub da jini, kashe al'umma suka ɗauka addini ne. Kaga mutum yana kabbara zai je ya je bom ya ƙona masallaci, ya ƙona kasuwa. Kaga mutum ya ɗauki takobi ko ya ɗauki bindiga ya harbi musulmi ɗan uwansa, a yayin da Alƙur'ani ke nuna mana haramun ne kashe ko zubar da jinin al'umma musulmai, kai har waɗanda ba musulmi ba Allah ya haramta mana. A yayin da manzon Allah ya tsaya ya ringa gaya wa al'umma a hajjinsa ta ban kwana martaban ainihin wato jini da martaban dukiya da kiyayewa. Yaya za ka yi da Allah? Yaya za ka yi da faɗin manzon Allah da ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce ɗakin Ka'aba na da daraja, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah? Yaya za ka yi da wanda ka kashe idan ya zo gaban Allah ya ce, ya Allah, sal abdaka, tambayi bawanka, lima qatalani, me na yi mishi ya kashe ni? Duk wanda ya kashe wani zai zo gaban Allah, wanda ya kashe shi zai kama shi, ya kama gashin goshinsa, ya jawo shi gaban Allah, ya ce, ya Allah, ga wanda ya kashe ni, me na yi mishi ya kashe ni? Ya ku bayin Allah, yaya za ka yi da kwanciyar kabarinka idan ya zamanto kai ne ka tona rami, ka tona ainihin wato ƙofa na barna ga al'ummar musulmi na zubar da jini? Yaya za ka yi da Allah? Yaya za ka yi da zaman ka a kabari idan sana'anka shine ka kama al'umma don ka samu kuɗi ka yi kidnapping? Yaya za ka yi da al'umma? Yaya za ka yi da hakkinsu in ka zo gaban Allah? Yawma la yamliku la tamliku malun yawma la yamliku malun wala banun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ran da dukiya da 'ya'ya ba su amfani, yaya za ka yi da wannan rana? Ya ku ban Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsare jinin al'umma, ku tsare martaban al'umma. Kada ka zamanto barazana ga al'ummarka. In an ganka ana tsoro, ya zama in an ganka ana addu'a ga iyayenka. Ya ku matasa, ku riƙe wannan. Ya ku 'yan jarida, mafi yawan ku kun zamanto matsala ga al'umma, ga ƙasa, ga duniya baki ɗaya. Yaɗa sharrance-sharrance mafi yawa na fitowa daga hanyar jarida, amma cikin 'yan jarida akwai na ƙwarai, akwai mutanen kirki. Ya ku 'yan jaridu, ku ringa yaɗa alkhairi. Wannan ƙasa tamu Najeriya tana son zaman lafiya. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. An kusa yin siyasa, tunaninku shine ina mulki zai koma. In mulki bai dawo wurinmu ba, a yi bala'i, a yi tashin hankali. Akwai waɗanda wannan kashe-kashen da wannan kame mutanen da wannan zub da jinin da wannan faɗa tsakanin Fulani da makiyaya, akwai waɗanda 'yan siyasa suka ɗauki ɗawainiyan wannan. Yaya za ka yi tsakanin Fulani da ainihin wato makiyaya kenan da kuma manoma, inda ake rigima a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, a jihar Kaduna, wani sashi na ainihin wato jihohin arewacin Najeriya, jihar Niger da abin da ya kama da haka? Akwai waɗanda suke jin daɗin abin da ke faruwa. 'Yan siyasa ne, wai burin su a ce gwamnatin da ke ciki a yau ta kasa. Yaya za a yi a yaƙe ta ta wannan hanya? Su ma su zo su samu dama. Ya kai ɗan siyasa, idan dai manufarka son ƙasarka, in manufarka son al'ummarka, in manufarka ci gaba, don menene za ka ɗauki ɗawainiyar ta'addanci don a halaka al'ummanka? Ya ku 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan jarida, ku riƙa yaɗa abin da zai taimaka wa zaman lafiyar Najeriya, ku yaɗa abin da zai taimaka wa zaman lafiyar ƙasa. Ya ku 'yan jarida, ku yaɗa abin da zai taimaka wurin tallata aƙidar musulunci ingantacciya. Duk wani abin da zai taimaka ta hanyar social media, yaɗa shi alheri ne, za a samu ci gaba, ku yaɗa shi. Duk wani abin da kuka sani cewa yaɗa shi sharri ne, kai kanka in abin ya zo hannunka ka duba ka ga sharri ne, idan ka yaɗa, kamar ka taimaka wurin yaɗa sharri. Alƙur'ani ya nuna masu yaɗa alfasha da sharri za su zo gaban Allah cikin la'ana. Ya ku ƴan uwa musulmai, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye wannan. Daga ƙarshe, Adalci ya zamanto wajibi. Kowa yana son a mishi adalci. Adalci tsakanin kanka, ka yi wa kanka adalci. Abinda Allah ya ce ka yi, ka kiyaye, ka yi na dokokin Allah in kana son Allah ya biya maka buƙata. Adalci tsakanin 'ya'yanka, kar ka fifita wani akan wani, ka musu kyauta iri ɗaya. Adalci tsakanin matanka, ka kyautata musu iri guda, kar ka ainihin wato fifita wannan akan wannan, duk da cewa soyayya na zuciya ba mai iya yin adalcin wannan, Allah ya ce ba ku iyawa. Amma adalci da yake fili, ku yi wannan, shi ke taimakawa zaman lafiya cikin gida. In ana adalci tsakanin mata, gida zai zauna lafiya. In ana adalci tsakanin 'ya'ya, gida zai zauna lafiya, ƙasa za ta zauna lafiya. ‘Yan uwa musulmai, waɗanda Allah ya ba su ikon yin shugabanci, ku ji tsoron Allah da jinin al'umma da dukiyan al'umma, zaman lafiyarsu, ku Allah zai fara tambaya. Allah sai ya fara tambayan wanda ke jagoranci kafin a tambayi kowa. Kowannen ku na da amana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne na da amana, Allah zai tambaye shi kan amana. Shugaban ƙasa na da amanan da Allah zai tambaye shi kan wannan shugabanci. Gwamnan jiha, Allah zai tambaye shi kan wannan shugabanci. Ciyaman karamar hukuma, Allah zai tambaye shi. Duk inda kake shugabanci, ko kansila ne, ko sarki, ko mai anguwa, kowa da amanan da Allah ya bashi. Yan uwa, mu riƙe waɗannan amanoni, ku tsare, ku tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Sannan ya ku bayin Allah, ƙasar mu na bukatan addu'a, mu yi mata addu'a. Muna bukatan zaman lafiya, mu tuba. Kowa ya san laifin da yake wa Allah. Ya Allah, laifuffukan da muke yi ta jarrabe mu, ya Allah mun tuba. Allah, kar ka kama mu da laifi da wawaye da ke cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, muna tuba, muna kaskantar da kai albarkacin wannan ranaku, wayannan kwanaki masu albarka. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da din. Ya ku yan uwa, kafin in tsaya, ina kira gare ku, ana dab da fidda katin zaɓe na jaddada zaɓe. Hukumar zaɓe za ta fidda ainihin wato sabunta kati. Wanda duk bai yi ba, yayi ƙoƙari yayi. Mu bar matan mu su je su yi, ƴaƴan mu su je su yi, kowa ya samu ya je ya yi. In an yi wannan, shi da zaman lafiya. Ina ƙara kira gare ku batun yankan layya. Bayan an yanka layya, kun san muna karɓan sadakan fatun layya. Ina fata za ku kawo sadakan fatun layyanku zuwa ainihin wato masallatanmu na wannan ƙungiya. Bai ɓoyi gare ku ba, kun san abin da muke yi da wannan fatun layya. A yanzu haka masallacinmu na Abuja bai wuce kashi 20 zuwa kashi 10 ya rage ba, za a karasa in an sai da wannan sadaka na fatun layya. Daga nan za a karkata shi zuwa abin da ya rage, ci gaba da gina jami'a da muke ginawa a Salam Global University. Allah ya ba ku ikon fitowa da wannan fatu ku taimaka saboda Allah. Allahumma izzal islam wal muslimin. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal afiya fi Nigeria. Allahumma aminna fi wilayatina Adamawa. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal afiya fi Nigeria. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك.